Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 35. Wanda marubuciya Miss Aunty Clubanti ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Amsa Momi ta yi tare da cewa, "Zo ki zauna a gefe na mana, daughter." Rarraba kayan suka fara yi kamin Zaliya ma ta shigo ta jona su bayan ta gaida mom. Sari guda biyar ne, sai normal Indian attire 12. Ta ba wa Zaliha sari ɗaya da set biyu, sannan ta raba sauran ma Zakiya da Minal. Ɗaki suka koma, Minal ta fara koya Zakiya girki, kuma ta ajiye hankalinta sosai tana koya duk da ba a rasa kurakurai. Daidai lokacin sai Yazid suka dawo a tare. Minal da Zakiya suka rungume shi suna mai sannu da zuwa. Sandarewa ya yi na ɗan wani lokaci saboda bakon lamarin da ya gani a cikin gidan shi. Inda mamaki na kashe mutum, da yau Yazid ya mutu. Ganin yadda matar tasa ta koma, ya kasa ɓoye farin cikinsa, ya hakan ya sa ya sumbaci goshinsu. Duka su biyun, sai dai ya lura akwai wani abu a idon Zakiya, kasa gane alkhairi ne ko tsiya, fatansa dai Allah ya sa zaman lafiyan ya ɗore. Su Safwan ne suka rugo a guje suna faɗin, "Daddy, saura mu," tare da juya ma gefen kumatun nasu. Janye jikinsa ya yi daga na matan nashi kamin ya tsuguna ya rungume su tare da sumbatarsu. Salama Mashikur da Lukman suka yi, hakan ya sa Minal janyo hijab ɗinta da ke hannun kujera, yayin da Zakiya ta kicin domin a can ta bar hijab ɗinta. Aiko sai ga ta da zumbulelen hijabi. Sakin baki Yazid ya yi don bai gaskata abin da yake gani ba. Mashkur ne ya ce, "Su mai iyali manya." Safwan ne ya lura da gaba ɗaya hankalin shi baya kansu, gashi ya saki baki. Inda yake kalla ya ji kamin ya yi dariya. Ƙasa-ƙasa ya sa hannu ya rufe wa Yazid bakin tare da faɗin, "Daddy, kuda zai shiga bakinka." Sai lokacin Yazid ya kalle su da cewa, "Mu je mu ci abinci ko?" A tare su Minal suka shirya komai, yayin da Zaliya da Lukman ke ta rafka wa juna harara. Gaba ɗaya Minal ta lura da hakan. Zakiya ce ta fara zuba abincin, ta zuba wasu Sayir da Yazid, ta ce, "Next one." Mashkur ne Minal ta ce, "Anti, kawo kawai." Zakiya ta ce, "Bar shi in zuba." Murmushi Minal ta yi ta ce, "Ai yanzu ma kin yi ƙoƙari." Kallon Yazid ta yi ta ce, "Ka san cewa yau Anti Zakiya ce ta mana girki?" Ya ce, "A ba shi yasa na ji ƙamshin ya canja. Ki ce ku ce Zakiyan nawa Miss Jeff ce." Kallon Minal ya yi da alamun maganar ta taɓa ta, kishin ya motsa. Zakiya ke murmushi, Minal kuwa ta ci gaba da zuba abincin. Ta ci gaba da cewa, "Ni kam ina yi wa Allah godiya da ya haɗa ni da mata wanda ga su da kyau ga iya abinci, ni kam ban ma san wacce ta fi wacce ba." Murmushi dukansu biyun suka yi, abincin ya kai baki, ba laifi ya yi daɗi. Amma ya san babu macen da za ta kara da Minal ɗin shi wajen dafa abinci. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Ashe haka dama adalci ke da wahala. Idan ka yabi ɗaya sai ka yabi ɗayan. Wannan shi ne adalci a magana. To fa gaskiya da aiki a gabana." Minal tana isowa kan Zaliya da ke gefe Lukman wanda ke ta dangwalarta, don ya gano da abin da ta tsana ba abin da ta tsana kamar tsokana, don haka ya mayar da ita abin wasa. Ta ce, "Kash, na manta ba mu kira mun ba, bar kawai na kai mata ɗaki. Zaliya, zuba naki, ki zuba na bibanki." Wani kallo ta aika mata, kallon idan na kama ki Allah ya ji kanki. Gwalo ta mata kamun ta lale sama abinta. Zubawa Zaliya ta yi ba don ranta ya so ba. Lukman ya kashe mata ido, aikwa ta ƙara cika, amma bayan da ta iya sai yaƙe take.
Yazid ma ya gano dalilin Minal na yin haka, cinye abincinsa ya yi. Ya yi wa Zakiya alamun ta same shi a ɗaki. Bayan mintuna sai ga ta. Zaune da ta yi a bakin gado ya ce, "Mai Zakiya, a gaskiya na yi farin ciki. Yadda na dawo na sami gidana yau, gashi kin yi shiga ta addini. Kin zama mata ta gari, ba ki san yadda nake ji a zuciyata ba. Na roƙe ki don Allah kar ki canja halin nan." Matsowa ya zai sumbace ta, ta kauce. Kallon ya yi da alamar lafiya, miƙewa ta ta ce, "Ba na sallah, kamin ta fice." Jinjina kai ya ce, "To anya kuwa?" Zakiya kuwa tana fita ɗakin ta ta faɗa gado ta soma kuka, a ranta tana faɗin, "Ka yafe ni Yazid, amma ina so in manta da kai. Ina so in daina son ka, shi yasa ba zan yarda mu dinga ƙarfafa alamar mu ba alaƙar mu ba, ka yafe min. Rayuwar aurenmu na ɗan wani lokaci ne." Ko da Minal ta dawo ba ta kalli inda su Zali suke ba don ta san sakamakon. Ɗakin Yazid ta nufa. Har ta tura ƙofar sai wani tunani ya zo mata, idan yana tare da Zakiya ne. Maimakon ta yi knocking da rashin wayo sai ta leƙa, ganin shi za ta yi yana shan magani. Hakan ya sa ta shiga tare da wucewa da sauri. Duba sunan maganin ta yi ta ga ba ta gane ba, hakan ya sa ta fara karanta amfanin shi. Ƙoƙarin kwacewa Yazid ya yi amma ya makara domin ta karanta kuma ta gano cewa ranta ne ya idonta ya kaɗa ya ja. Cillo masa maganin ta yi tare da faɗin, "Meye wannan? Na ce maka meye wannan?" Tunawa ya fara zubowa ta ce, "Haba ya Yazid, me kake shirin wulla ma ciki? Yanzu da a ce mum ta ga wannan me za ta ɗauka? Na ce kana da mata biyu amma kana shan maganin rage sha'awa. Ka taɓa zuwa wurina ne na hana ka haƙƙinka?" Daga murya ta yi ta ce, "Na ce ka taɓa zuwa wajena ne? Me kake so ka nuna a duniya? Haba, shin ba mu kai ka kusance mu ba ne koya?" Abin tausayi Yazid ya koma don ya ji kunya yadda ka san da uwarsa na masa faɗa. Ya matso ya riƙo hannunta, idanun sun cicciko, ya ce, "Ba haka ba ne. Na ɗauka ba ki san wannan abun ba ne, ni kuma ba na son na kawo miki shi lokaci ɗaya, kar na yi gaggawa." Hararsa ta yi ta ce, "A da ba, amma ban da yanzu, domin kan mage ya waye." Ba ta ƙara shi ba Yazid ya cafko ta ya haɗe. Take ta tsorata saboda yadda yake mata, don ita ba ta san yadda aka yi ta zaƙi haka ba. Daga Zaliha ta ɗaura ta network ɗin yadda ake abin. Ko gama koya mata ma ba ta yi ba sai ta yi azarbaɓi. Tsoro sosai ta ji ganin yadda Yazid ya koma. Nan take ƙafarta ta fara rawa, ta fara kukan neman agaji. Sakinta Yazid ya ce, "Kin gani ba, ba a je ko ina ba kin sure." Tsutsula ido ta fara yi tare da cewa, "Ban shirya ba ne ciki. Shi ya sa fa." Yazid ya ce, "Okay," kawai ya shiga banɗaki da gudu ta fice. Ƙirjinta na lugude. Anya kuwa za ta iya? Yadda ta ji an ce idan ba ka yi wasa ba jikinka ne zai gaya ma. Amma ita har yanzu abin da bata gane ba shine. Ta ce, "To shi kenan ma, duk tunane-tunanen nan ba zai kai ni ba. Zan nemi shawarar ƙawata." Ko da ta fito a wargaje, hijab a yamutse, ta samu Lukman na jawa Zaliya kumatu yayin da take buge hannun shi. Ganin Minal ta dawo ya sa ya yi fekin kuma tun Zaliya ya ce, "Honey, na wuce." Harara ta aika masa tare da faɗin, "Da na riƙe ka ne." Ficewa yana jin daɗin yadda yake tsokanar ta, ko ba komai hakan ma ya yi masa daɗi. Tunani ya fara yi kamar yadda ya saba na yanzu yadda zai auri Ayush tun sanda aka makala masa Zaliya. Amma yau Allah da ikonsa kawai sai ya ji ransa ya ɓaci, baya son koma tunanin ta yi. Murmushi ya saka tunowa da irin kallon da Zaliya ke bin shi da shi da ya fito, ya ce, "Gaskiya yarinya ce Kai amma fa auren yara ma da daɗi. Shege Yazid, ashe chilling yake, shi yasa kullum za ka gan shi maƙale da matar shi. Ɗaki Minal ta ja Zaliya ta mata bayanin komai abin da ya fara. Ba wai dalla-dalla ba, sannan ta tambayi ya za ta yi. Janyo kunnenta Zaliya ta yi ta raɗa mata wani abu. Zaro ido Minal ta yi ta ce, "Anya zan iya?" Ta ce, "Ƙwarai ma kuwa, sai dai in baki gwada ba." Hararta Minal ta yi ta ce, "Shegiya, sai a san. Kin san komai amma shi ne ba kya tarairayan naki. Kin yi asara, ni ba ruwana. Wai ina kike sanin abubuwan nan ne?" Zaliya ta ce, "Da kowa da salularsa, a WhatsApp ma akwai group haka nan na wayar da kai. Gaba ɗaya ke ce dai ba kya kula da su." Yazid kuwa wanka ya fito ya rasa yadda zai yi da ran shi. Rana zafi, inuwa ƙuna. Bayan sallar isha'i Zakiya ta haɗa Golden Morn tana sha. Yazid ya shigo. Ajiyewa ta abun ta haura sama abinta, shi kam kallo ma yake binta da shi. Ɗakin shi ya wuce abin shi, ko da ya ji abu ya gani cikin bargon shi, ƙarasawa ya ga Minal ce ke bacci. Taɓa baki yayi ya ce, "Matsoraciya kawai." Wanka ya abinsa ya shirya kamin ya kunna game yana bugawa abin shi. Ta yi juyi, hakan ya sa bargon ya ɗan zame, ya ga ashe ba ma wani kayan arziki ta sa ba. Ta juya kai tare da cewa Yazid fa in ya kula ba zai bar ta ta huta ba. Gwanda dai ta bari ya dawo daga aikin da ya ce. Wata zuciyar ta ce, "Amma sai ka cuta ai." Yana cikin wannan zazzafan muhawarar da zuciyarsa ne Minal ta buɗe ido. Gani ta yi, tashi ta yi ta zauna kawai, ta ganta ba kaya, ihu ta kwalla. Sai sufa ɗaya ya yi ya sa hannu ya toshe mata baki ya ce, "Ke lafiyarki kuwa?" Zazzare ido ta yi. Ganin daga shi sai boxers, ita ma kusan yanayi ɗaya suke. Amma idan za ta tuna har da kaya ta shiga ɗakin nan kamin bacci ya kwashe ta. Kallon windo ta yi ta ga duhu, hakan ya sa ta finciki hannu. Yazid ta yi saurin ɗaukar sauka tare da faɗin, "Wayyo, ban yi sallah ba." Kunya ne ya kama ta, ta yi saurin shigewa toilet tare da yin ɗahara, sannan ta yi alwala. Bathrobe ta saka kamin ta fito domin ta gano ba wanda ya mata haka illa Zaliha, kuma za ta rama. Kayanta ta ɗauka ta shirya kamin ta yi sallah. Ko da ta yi ƙin haɗa ido ta yi da Yazid, murmushi ya yi. Ya rufe laptop ɗin nashi kamin ya zo ya tsuguna a gabanta. Sunkuyar da kai ta yi, ya ɗago da fuskar ta ya ce, "Me na sunkuyar da kai?" Ɗan ture shi ta yi a wasa ta ce, "Ni kunya ka nake. Ka ga fa ko kaya ban saka ba ka gani." Dariya ya ƙyalƙyale da shi ya ce, "Idan wani ya ganki zai ɗauka wata salihar baiwa ce nan kuwa, wani idan kika yi ko ni ban isa na yi ba." Kwanciya ta yi a ƙirjin shi tana rufe ido da hannunta. Ɗan dariya yake yi mata yana shafa kanta. Cikin shagwaɓa ta ce, "Dan Allah ka daina, ni kunya kake sa na je." Cakulkul ya fara yi mata tun tana noƙewa har ta fara dariya. Ita ma yi masa ta fara yi kamin ta miƙe da gudu. Nan fa suka fara guje-guje. Filo ta ɗauko tana kwala mai tare da cewa, "Ba na so." Ai kuwa nan wajen ya karaɗe da hayaniyarsu. Shi kam dariya yake ta yi, dukansa ta fara yi da kyau da fulo. Shi ma ya ɗauko wani, daga nan aka koma faɗan fulo. Abin dai gwanin ban sha'awa. Sai da suka faffasa fulon gaba ɗaya. Guda huɗu ne. Yazid da ya kalli ɗakin ya ga yadda ya wargaje saboda wayo ya ce, "Bari in je in yi kallo." Miƙewa ya zai gudu, ta yi saurin cafko shi ta janyo shi tare da saurin rufe ƙofa ta ce, "Babu inda za ka sai mun gyara ɗakin nan."
Fuskar abin tausayi ya mata, ta ji hancinsa ta ce, "Oga, babu wannan maganar fa." Nan fa suka duƙufa ka'in da na'in suka gyara ɗakin. Sayaki suke Yazid ya baje a gado. Minal ta ɗauko takarda ita ma ta faɗo gado. Miƙo masa takardar ta yi, ya ce, "Ya ba uwar karatu, ai ma huta ne yau, ko baki ga yadda muka gaji ba ne?" Jinjina kai Minal ta yi alamar yadda don ita ma ɗin dama ta gaji. Ta ce, "A batun tausar fa?" Ya ce, "Bar shi kawai shi ma." Murmushi kawai ta yi ta rungume shi kamin ta kwanta a wajen. Ta ce, "Sai da safe ya bibi." Matsowa ya ce, "Ke madam, tashi." Zama ta yi, ya ce, "Akwai matsala?" Ta ce, "Na me fa?" Ya ce, "Ni ban iya bacci idan babu fulo ba." Ta ce, "To bari in ɗauko maka a ɗakina," ta faɗa kan tana ƙoƙarin sauka. Dan ta ɗauka da gaske yake. Riƙo hannunta yana mata wani munafikin murmushi ya ce, "Ya ba mutuniyata. A ce duk aikin nan da kika yi kuma sai na baki wahalar ɗauko mini filo. Zo ki kwanta abinki." Ta ce, "To ya za ka yi da baccin?" Ya ce, "Kwanta ki dai ki gani." Tana kwanciya ya kwanta ya filo da ita. Ta ce, "Za ma ka yi bayani. Da ka faɗa kanka tsaye ka ce kana so ka kwanta a jikina. Ba ka tsaya kana noƙe-noƙe ba." Murmushi kawai ya yi kamin ya ce, "Allah ya miki albarka." Ta ce, "Amin." Da alamun bacci na neman sace ta hannunsa ya ɗaura a cikin ta ya ce, "Mai Minal, ina ma a ce yanzu haka akwai ɗan bibin mu a nan. Mu rayu dukkaninmu har da su antinki." Cikin farin ciki ɗan dariya ya yi idonsa fal da ƙwalla domin yana matuƙar son ya samu haihuwa. A ce ku haihu rana ɗaya kuma ku haifi 'yan uku uku. Jin shiru ba ta kwafso mashi wani kwaɓan ba ya sa ya kalli fuskarta ya ga ai tana wani duniyar. Sumbatar ta yi kamin ya kwanta bayan ya masa addu'a yana roƙon Allah Ubangiji ya azurta shi da yaran shi na kanshi. Sai wa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.